Bari mu je Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin soja a Nijar ɗin ta ce ta daƙile wani yunkurin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na tserewa daga inda ake tsare da shi. A wata sanarwa da ya fitar ta gidan talabijin ɗin ƙasar, mai magana da yawun gwamnati ya ce Bazoum da iyalansa na shirin guduwa ne zuwa jihar Kebbi da ke Najeriya tare da taimakon wata ƙasar waje da ba a bayyana sunanta ba. Ga rahoton da Cimaila Isufu ta aiko mana daga birnin Yamai.
Sanarwar dai da sojojin mulkin na Nijar suka fitar cikin daren jiya na cewa sun daƙile yunkurin ne na neman ficewar da shugaba Muhammad Bazoum ya yi tare da iyalansa. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojan ya karanta a gidan talabijin na ƙasar na cewa.
Aux environs de 3 heures du matin, le président déchu Mohamed Bazoum, accompagné de sa famille,
Ya ce hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa da misalin ƙarfe 3 na safiyar ranar Alhamis tare da iyalansa, masu dafa masa abinci guda biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Sai dai wannan yunkurin da bai kai gaci ba na cikin wani tsari da aka shirya da kuma sojojin suka ce suke biye da shi sau da kafa. Ya ce mataki na farko na wannan tsari shine na su fice daga cikin fadar shugaban kasa zuwa kewayen wurin inda wata mota ke jiran su. Daga nan ne za a ɗaukar su zuwa wani gida da ke cikin unguwar Cangarai a babban birnin Yamai, wanda shine mataki na biyu na wannan tsari. Sai da ƙarshe za a nufi wani wurin inda wasu jirage biyu masu saukar ungulu na wata ƙasa da sanarwar bata bayyana ba za su ɗaukar su zuwa birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sanarwar ta kuma jinjina wa sojoji da hazaƙar su da kuma himmar su ta ba da damar daƙile wannan yunkuri tare da kare rayuka. Sun ƙara da cewa tuni aka kama waɗanda suka shirya wannan maƙarƙashiya da waɗanda suka gama baki da su wajen wannan aiki. Sannan in ji sanarwar, babban mai shigar da ƙara na gwamnati ya buɗe bincike, kuma a wannan lokaci suka ce komi na tafiya daidai, ba wata matsala. Tun da sanyin sahiyar jiya Alhamis ne aman bindigogi ya tashi mazamna unguwar Cangarai, waɗanda suka fara neman sanin abin da ke faruwa. Ta haka ne aka yi ta yaɗa hotuna da bidiyon na yadda rundunar fadar shugaban ƙasa ta yi dirar mikiya tare da yi wa wani gida ƙawanya a shafukan sada zumunta. Kamun cikin daren sojojin mulkin su fitar da wannan sanarwa. Shugaban Muhammad Bazoum dai ya kasance tsare tun bayan da jami'an tsaron fadarsa suka kifar da gwamnatinsa, suke kuma ci gaba da yin garkuwa da shi tun ƙarshen watan Yuli. Lamarin da ya sanadiyar raba gari tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma uwar ta Faransa ta hanyar korar jakadanta da kuma sojojinta 1,500 da ke yaƙi da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi tare da sojojin Nijar ke a yankin Sahel, musamman a yankin kan iyakoki uku. Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙawayen ƙasashen yammacin duniya a yankin Sahel da suke yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da IS. Ta hakan ne kuma ƙungiyoyin yammacin Afirka irin su ECOWAS ko CEDEAO da UEMOA suka ƙaƙabawa ƙasar takunkumi domin tilastawa sojojin maido hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Jamila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, can ma kan batun tsare mutanen ne, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta saki waɗanda ake tsare da su a gidajen gyaran hali daban-daban, ciki har da na Kirikiri da ke jihar Legas, a bisa tuhumar da ake musu da gudanar da zanga-zangar nan ta EndSARS. Babban daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, Isa Sanusi, ya yi wa abokin aiki na Zubairu Ahmad Kasarawa ƙarin bayani ta waya cewa waɗanda ake tsare da su ɗin an tsare su ne tun shekarar 2020, kuma galibinsu ba a taɓa gurfanar da su a gaban kotu ba. Ga abin da ya shaida masa.
Muna bibiyan wannan batu tun shekara 3 da suka wuce, kuma binciken da muka yi ya nuna cewa har yanzu akwai wasu mutane akalla mutum 15 da ake riƙe da su a gidan fursuna a Lagos kaɗai dangane da wannan zanga-zanga ta 'yan da aka yi a shekara ta 2020.
Daga ciki gwamnati ta bayyana akwai waɗanda ake zargi da cin amanar ƙasa da kuma wanda suka shiga zanga-zangar don yin sata da kuma aikata wasu ayyukan. Baka ganin cewa ya yiwu ana riƙe da su ne akan wannan?
To, ita zanga-zanga kamar kasuwa ce. Kasuwa mutane kowa yana zuwa da irin tasa niyyar, wani yana zuwa yi sayayya, wani yana zuwa yi kallo, wani sata kuma zai je yayi. Sannan waɗannan mutane inda sun aikata wani laifi da ya kamata a ce ana kama su a kai su kotu a musu shari'a. Idan shari'a ta same su da laifi, a yanke musu hukuncin da ya kamata. To amma saboda an rasa ma da me za a tuhume su, shi yasa aka riƙe su kuma an ƙi a sake su.
Waɗanda gwamnati ta gurfanar da su a gaban kotu kuma har ake bayyana cewa an same su da laifuka daban-daban. Me zai hana ku jira har ku ga abin da gwamnati za ta yi daga baya kafin ku ɗauki matakin matsin lamba a ganin cewa an sake su?
Wani lokaci idan aka bincika aka rasa kama-kaman da za a yi, sai a ce ai ko wai sun je sun yi sata ko kuma sun yi wani abu ko kuma sun kona wani wuri. A ƙarshe dai, a binciken da muka yi bara kamar wannan lokacin, mun gano akan mutane fiye da 40 ne suke ɗaure.
Baya ga wannan bayanin da kuka fitar, akwai wani mataki da za ku iya ɗauka don ganin cewa waɗannan mutanen za su iya samun 'yancin su?
Matakin farko shi ne muka yi wannan kira da muka yi shi ta bainar jama'a ga gwamnati. Ina fatan cewar gwamnati za ta saurara, gwamnati mai sauraron jama'a ce, kuma za ta saurara da yi abin da ya kamata a yi wa mutanen nan adalci. Da rashin adalcin da yake cikin irin wannan shine za ka tarar wani ya shekara 20 an riƙe shi, shi ba a mar hukunci ba, shi kuma ba a gurfanar da shi a gaban kotu ba, kuma shi an lalata mar rayuwarsa.
Malam Isa Sanusi kenan, babban daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa sojoji a jamhuriyar Nijar sun ce sun daƙile yunkurin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na tserewa. To a Najeriya, wata gamayyar manyan ƙungiyoyin manoma a ƙasar ta yaba da sabbin tsare-tsaren da gwamnatin tarayya ta fito da su da nufin inganta noman damina da na rani domin wadata al'umma da abinci. A 'yan kwanakin nan ne ministan gona na ƙasar, Sanata Abba Kyari, ya gabatar da manufofin gwamnati da suka shafi noma. To sai dai gamayyar ƙungiyoyin manoman ta buƙaci gwamnati ta aiwatar da waɗansu sauye-sauye ta yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ciki har da ƙarfafa bankin manoma. Alhaji Muhammad Magaji shine kakakin ƙungiyar manoma ta Najeriya, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
A cikin abin da muka duba din, lalle lalle mun yaba masa, domin tsarin da ya din, muddin aka aiwatar da shi, to ina so in tabbatar maka cewa zai taimake mu, zai taimaki noma, kuma zai taimaki al'umman ƙasar nan baki ɗaya. Ya nuna tsarin noman rani da za a yi a wannan karon, yadda za a taimaka wa manoma a lokacin da ya kamata, domin kullum muna faɗi, ba wai ka ba manoma kayan gona ko kayan noma ko a sauransu ba, a'a, ka ba shi a lokacin da ya kamata, domin shi ne zai wadatar da abinci, musamman irin yanayin da aka samu bana, wani wahalin da aka shiga na rashin samun abin da ya kamata. To muna kira gwamnatocin jihohi, duk abin da za a yi na ayyukan gona, muddin ba samu haɗin kai gwamnatocin jihohi ba, to ba zai kyau ba. Saboda haka muna ba da shawara jihohi da tarayya a haɗa kai don aikin ya yi seti yadda ya kamata.
Menene muhimmancin cewar sai gwamnatocin jihohi sun haɗa da gwamnatin tarayya?
Ai su jihohi su suke da filin, suke da manoman, suke da makiyayan, duk abin da ake suke da shi. Saboda haka su in an haɗa da su, sai abin ya yi ƙa'ida, ya bi ya yadda ya kamata. Sannan mun ba da shawara har ila yau gwamnatin tarayya a ƙarfafa mana bankin manoma na Najeriya. Bankin manoman nan shine bankin da yake da rassa aƙalla guda uku kowace jiha. Dama an yi shi ne domin ya taimaka wa manoma da makiyaya. To in an ƙarfafa wannan bankin, za mu samu dama duk kuɗaɗen da aka nemo wanda aka bayar da an kuburo a karɓo su a hannun mutane. Mun ba da shawarar cewa a ɗauke su ɗungurungun ɗinsu a sa su a bankin manoma ta hanyar ministan ayyukan gona, wanda shine ƙungiyoyin manoma gaba ɗayansu za su amfana da mutanensu har ƙasa ba tare da wahalarwa ba.
Kana nufin tsarin da aka yi a baya na Anchor Borrowers bai misali yi wa manoma da dama daɗi ba kenan?
Ai da yayi, da ba za a tafi ana tilasta mutane suna dawo da kuɗi ba. Kuma da yayi, yau da shinkafa za ta kai naira 49,000, 50,000 ba, da masara yanzu ba ta kai yadda take ba, da kuma manoman mu da ba su wahala yadda suka wahala ba. Saboda haka akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi, amma duk wannan ayyukan, duk abin da shafi aikin gona da dabbobi da raya manoma da komai, wannan muna so ɗungurungun gaba ɗayansu su koma ƙarƙashin ministirin ayyukan gona. Muna ganin cewa za a cimma buri, manoma za su fita cikin ƙangin da suke ciki. Sannan an yi maganar sayan amfanin gona a hannun manoma. Mu muna burin A dawo da tsarin nan na LBA, wato License Buying Agent. Shi wannan an yi shi, za a sai amfanin gona a hannun manomi da yana fitarwa gona, za a saya da daraja.
Misali lokacin kaka kenan.
Lokacin kaka. Sannan mun roƙi mai girma minista ya yi mana guarantee minimum price, wato farkon shekara sai mai girma minista ya fito ya fidda policy cewan bana duk wanda ya noma masara ga farashinta, dawa ga farashinta, auduga, gero, komi. Daga nan manomi zai yanke hukuncin me zai yi.
Alhaji Muhammad Magaji kenan, kakakin ƙungiyar manoma ta Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin ƙasar, wato ACF reshen jihar Kano, ta karrama matasa masu ƙwazo bayan wani taro na baje kolin baiwar ƙwazo da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren matasan arewacin ƙasar da aka yi a jihar Kano. Ƙwararru daga ɓangaren gwamnati da masu zaman kansu ne suka taru, inda aka tattauna yadda za a haɓaka tattalin arziki da lalubo hanyoyin da za a tallafa wa matasan arewa masu basirar ƙirƙire-ƙirƙire. Daga Kanon ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Ƙungiyar dattawan Arewan ta ce makasudin shirya taron shine jawo hankalin matasa akan abubuwa da dama, ciki har da ankarar da su su lura da cewa harkar kasuwanci da ƙirƙire-ƙirƙire sun sauya, ya kamata su bi zamani, musamman yadda fasahar sadarwa ke haɓaka cikin sauri. Dr. Gwani Faruk Umar shine shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano.
Sannan kuma san cewa yanzu karatu ka samu kwali ba shine makasudin rayuwa ba. Mun ga cewa yanzu akwai kamfaninnika da masu tuƙa musu motoci su kai kayayyakin su garuruwa suna da PhD. To saboda haka yanzu ya kamata matasa su san cewa karatun da za ka koya ka isa mana sana'a ne. Abu na uku shine mu ja hankalinsu su lura da yadda matasa a kudu suke tafiyar da al'amuransu.
Matasa 40 ne ƙungiyar ta ACF ta gayyato daga jihohin Arewa, inda aka gudanar da jawabai da baje kolin baiwar ƙwazon ƙirƙire-ƙirƙire, sannan kuma aka bayar da kyautuka da dama.
Mun sa su, wato sun yi gasa wanda aka samu na ɗaya da na biyu da na uku. Na ɗaya, sannan kuma duk wanda izo wajen an bashi ₦50,000. Wannan dan a ƙarfafa musu gwiwa, ba dai kuɗi ne da zai sa ya zama jari babba a kansu ba, amma a nuna musu ma cewa wannan abin da suka yi an yaba.
Ga abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci baje kolin ke cewa.
Sunana Sa'id Ahmad Idris. Allah ya bani basira ta kera jirage da irin motoci, amma a yau na kawo wani jirgi ne haka wanda akan za a iya amfani da shi harkar irin kewayen gona da harkar tsaro da sai sauransu, irin mapping wuri kenan. Ka samu coordinate na wuri, saboda kaga kamar wannan kamarar da kake gani za ta ɗauki abin da yake wannan wurin, sannan kana gani kuma live abin da yake faruwa.
Me kuke buƙata ku matasan Arewa don sake bunƙasar wannan hikima ta ku?
To gaskiya abu biyu ne zuwa uku muke buƙata. Na farko, kaga kamar duk wannan abubuwan da muke yi ba abu ba ne wanda aka koya mana ko kuma wani abu. Muna buƙatar misali training na musamman akan wannan, sannan kuma duk abin da za mu yi ya kasance ana amfana da shi, misali kamar gwamnati.
Wazirin Katsina, Sanata Ibrahim Ida, wanda ya jagoranci taron na jiya, ya baiwa matasan shawarwari.
Matasa su kuma su ba da fahimta kuma su yi aiki tukuru, su tabbatar cewa duk waɗannan abubuwan da abinda gwamnati ta ba da, da abinda masu hannu da shuni suka ba da, da abinda dattijai suka ba da, matasa sun yi amfani da wannan sun samu gaba.